Labari da ɗumi-ɗuminsa, abokanan gaban Ibrahim Traore sun ba wa Ibrahim Traore wata 6 kaɗai, suka ce za su kashe shi a doron ƙasa. Yanzu ya yi wata 4 ba abin da ya faru da shi. Sun ce daga nan zuwa watan 6, June, yanzu muna watan 6, ba abin da ya faru da shi. Sun yi attempting, an yi assassination nashi, za a kashe shi, an yi amfani da kuɗi, ba a ci nasara ba. An yi amfani da juyin mulki, an ba da wani commander kuɗi 40 billion CFA akan cewa ya haɗa duk wani commander da captain na soja a yi mishi juyin mulki, ba a ci nasara ba, an kama wannan commander. An yi amfani da wanda ya je karatu a ƙasar Morocco, an yi amfani da wani soja da ya je karatu daga ƙasar Burkina Faso, ƙarin ilimi a ƙasar Morocco, an yi amfani da shi, an kira shi a waya ya je ƙasan Ivory Coast, an ba shi kuɗi mai yawa, idan ya dawo daga karatu ya zo ya kashe Ibrahim Traore, shi ma za a ba shi wannan kuɗin, shi ma bai ci nasara ba, an kama sa. An yi amfani da bodyguard ɗin shi wanda yake bin shi a baya, amintaccen bodyguard nasa wanda yake bin shi a baya, wannan shine the last man bodyguard nashi, ADC nashi wanda yake bin shi ko'ina, wanda ya yarda da shi. An ba shi 40 billion shi ma CFA, an ba shi $40 billion ne aka ba shi. Akwai wani ɗan kasuwa ne ya zo daga ƙasar America ya zauna a ƙasar Burkina Faso, kamar ya zo haɗa ƙara hannun jari a ƙasar Burkina Faso, ya yi ƙoƙari ya gan shi, ya ce masa zai ba shi 40 billion US dollars idan ya kashe Ibrahim Traore ya yi ruku'u na sallah. Shi ma ba a ci nasara ba, ya ɗauki kuɗin ya kai wa Ibrahim Traore. So duk wani abubuwan da Turawan Yamma suka yi na ƙoƙarin cewa sun kashe Ibrahim Traore, Allah bai ba su nasara ba. Yanzu Ibrahim Traore da Assimi Goita da Janar Abdurrahman Tchiani sun haɗa kai, za su fidda wani ƙasansu zai koma ƙasa ɗaya, za su yi amfani da uniform na soja, riga kala ɗaya, za su yi amfani da komai kala ɗaya. An ma naɗa Ibrahim Traore shi ne zai zama shugaban ƙasan AES, kuma shi zai jagoranci wannan ƙasan ya zama ƙasan Sahelian state, ya zama Ibrahim Traore shi yake jagorantar ƙasar Mali da Niger da Burkina Faso, shi ne zai zama shugabansu insha Allahu nan kusa ba da jimawa ba. So wannan kuma ya ba wa Turawa mamakin cewa duk wani hanyoyin da suka bi suka ga cewa za su kashe Ibrahim Traore ko su mishi juyin mulki, ba su ci nasara ba. Sun yi amfani da Ivory Coast, ba su ci nasara ba. Sun yi amfani da sojojin ƙasar Burkina Faso, ba su ci nasara ba. Sun yi amfani da minista a ƙasan Burkina Faso, ba su ci nasara ba. In fact, sun yi amfani da Bature, Turawa guda biyu sun zo ƙasan Burkina Faso akan cewa sun zo yaƙi, yawon buɗe ido ne a ƙasan Burkina Faso, amma sun zo assassination attempt ne, sun zo as a spy. Za su zauna kusa da gidan Ibrahim Traore, za su ɗauke shi daga saman dutse, amma su ma ba su ci nasara ba, an kama su. Wanda ma suka shigo da su, su ma an kama su. Duk abin da Turawa suka yi na Turawan Yamma su ga cewa sun yi ƙoƙarin kashe Ibrahim Traore, Allah bai ba su nasara ba. Duk abin da suka yi niyya za su yi, ba su samu nasara ba. So wannan yana nuna musu cewa wannan karon Allah yana tare da ƙasar Afirka, musamman ƙasar Burkina Faso. Duk wani abubuwan da za su yi, Allah baya ba su nasara. So ya kamata wannan su gane cewa, to abin mamaki, yanzu ƙasar Burkina Faso fa suna ƙera makamai nasu na kansu, makamai wanda suna gina AK-47, suna ƙerawa a ƙasar Burkina Faso. So ka ga wannan kaɗai ma ya ishe su cewa su gane cewa wannan abun fa, faɗan da suke yin nan ba suna faɗa da ƙasar Burkina Faso ba ne, suna faɗa da Allah ne. Allah baya tare da azzalumi, kuma Allah sai ya kada azzalumi a ko inda yake. Waton abin da ke damun ƙasan Faransa da Emmanuel Macron, abu ɗaya ne yake damun ƙasan Emmanuel Macron da ƙasan Faransa da kuma ƙasan Yamma, Turawan Yamma. Kun san me yake damun su? Yau zan gaya muku. Abin da ke damun su shine 50% na dukiyansu da suke samu cikin sauƙi da arha daga Afirka yake fitowa. Uranium daga Afirka yake fitowa. Gold mafi yawa, ba wai na ce ƙasan Turawa ba gold ba, Rasha su ne the major production of gold a duniya, su ne suke saida, su ne number one, suka fi kowane ƙasa gold a duniya. To amma yawan gold da gold mai kyau Gold da ya fi kowane gold yawa da kyau, gold da ya fi kowane gold kyau a ƙasan Ghana yake da Burkina Faso. You understand? Gold da ya fi kyau, ya fi kyau, ya fi amfani shi ne na ƙasan Ghana da Burkina Faso. To irin wannan gold ɗin suke so, kuma sun fi samun shi da sauƙi da rahusa, ba kamar ƙasan Rasha ba wanda suke samun shi da tsada. To su sun fi so su kawo kamfanoninsu wanda suke tonon ma'adinai a wannan ƙasashen Afirka ɗin, suna tonon gwalagwalai, suna ba wa ‘yan ƙasa sai yanda suka ga dama. Su suke tonon, kamfaninsu ne, su suke kawo wannan kamfanoni ya zo ya tona gold su sayi yanda suka ga dama, saboda suna kallon mu a matsayin mayunwata, matalauta, wanda duk abin da aka ba su za su iya karɓa. To sai Allah ba nasu ba ne. Da suna siya da sauƙi da arha, so da aka kore su a wannan ƙasashen sai aka koma ana saida musu da tsada, kuma ba su da hanyar da za su tono kuma. To wannan abun yana damun su. Duk wannan kamfanonin da yake tonon ma'adinan ƙasa a ƙasan Mali ne, ƙasan Burkina Faso, Ivory Coast, Togo, Guinea, Niger da sauran ƙasashe, duka kamfanonin ƙasan Faransa ne da sauran Turawa. To yanzu duk yawanci ƙasashen Namibia da wannan ƙasashen duk an kore su, yanzu ba su da ƙarfi, yanzu haka ba su da ƙarfi, kuma su ma kamfanonin da suka ɗauko sun kori ma'aikatansu. To kuma ma'aikatan yawancinsu Turawa ne, ba su da aikin yi. To wannan ya tada musu hankali, ba sa samun kuɗin shiga daga Afirka, ba su da link. Sun yi ƙoƙari su ga cewa sun shigo wannan ƙasashen, abu ya gagara. Duk yanda za su yi su ga cewa sun dawo waƴannan ƙasashen su ci gaba da tonon ma'adinai, abu ya gagara. Sun yi yanda za su yi su ga sun bi. To abin da ke ba su haushi shi ne waƴannan ƙasashen AES ɗin nan, Burkina Faso da Niger da Mali, sun yi ƙoƙari su ba su dama ma su dawo wannan ƙasan su ci gaba da tono suna taimakon su, an ƙi yadda su yi. To su ne kuma yanzu suka koma abokanan gaba. Tunda dai ba ku ba mu dama ba, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa sai mun rusa gwamnatinku ko ta halin yaya, ko ta juyin mulki ko ta kashe ku in dai ba ku yarda ba. To kuma Ibrahim Traore ya ce shi baya tsoron mutuwa, duk abin da zai faru ya faru, wallahi baya tsoron mutuwa. In kashe shi za a yi sai dai a kashe shi, amma wallahi baya tsoro, in dai mutuwa ne zai iya mutuwa akan mutanen shi, akan mutanen ƙasansa. Kuma abun mamaki shi ne mutanen ƙasansa suna kwanciya a gefen gidansa inda yake zama, suna kwanciya har gari ya waye saboda su kare Ibrahim Traore. Duk abin da zai faru da Ibrahim Traore sun fi yadda su su mutu da Ibrahim. Sun ce abin da ya faru da Thomas Sankara 1988, aka kashe Thomas Sankara, aboki sun yi amfani da abokinsa wanda suka tashi tare a gida ɗaya, wanda a gidansa babansa ya rasu, shi ya dawo gidansu Ibrahim Thomas Sankara. Thomas Sankara, baban Thomas Sankara shi ya ɗau ɗawainiyan shi, makarantan shi secondary, university, har ya gama, suka je gidan soja, tare suke cin abinci, komai suke yi tare. Amma wannan Compaore ne ko Compaore, sunan guy ɗin wanda ya kashe Thomas Sankara, shi ne ya je ya kashe Thomas Sankara. Bayan ya kashe Thomas Sankara, baban Thomas Sankara ya tambaye shi ina ɗana, ya gagara ba da amsa. Shi ma aka zo aka yi mishi juyin mulki, yanzu haka yana ƙasan Ivory Coast. Ya roƙa irin na duniya akan cewa ƙasan Burkina Faso su yafe mishi abin da ya yi wa Thomas Sankara, ya dawo ƙasan. Suka ce za su yafe mishi amma ba za su manta abin da ya yi ba. In fact ya zo kawai a kama shi a kashe shi, abin da ya yi wa Thomas Sankara shi ne kaɗai yafewan da za su yi mishi idan sun kashe shi ya hallaka a doron ƙasa, amma in ba haka ba, ba za su taɓa yafe mishi abin da ya yi wannan Thomas Sankara ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya subscribing na YouTube channel ɗinmu, insha Allahu zai kalli videos makamancin haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.